Daga nan shaidan sai sake dawowa, sai ce idan za ku yi addu'a ku roƙi maluman mana, ai su za su miƙa addu'a ku zuwa wajen Allah, Allah zai karɓa da wuri. Daga nan sai aka dawo in za a yi addu'a maluma ake roƙo. An shiga cikin shirka ko ba shiga cikin shirka ba? Daga nan an shiga cikin kafirci. Amma daga ina aka fara? An faro ne daga bidi'a. Wai kuturu da ya ga mai kasbi ya ce mu ma daga nan muka fara. Kenan daga bidi'a ne aka faro, sannan sai aka yi kaka, sai ya zama da an gangaro, an gangaro. Da an je a samo lada ne, maimakon a samo lada sai aka samo me? Sai aka samo shirka, aka samo kafirci. Wai bunsuru ya je barbara, daga ƙarshe sai ya dawo da ciki. An samu matsala ko ba samu matsala ba? An samu matsala. To abinda wannan yake gwada maka shine bidi'a ita hatsarinta ita ce za ta yi maka talallabiya har ta kai ka cikin shirka ba tare da ka sani ba. Allah ka gafarta mana. Wannan ne yasa kuka ga da abubuwan da ake yi, dukkan wayanda suka taso da ƙasashen Afirka mun san cewa idan aka zo shekara za a yi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallaci ake yi da makarantun islamiyya, ko ba haka ba? Kuma abin da ake a wurin karanta tarihin annabi ake yi domin a cusa wa yara da matasa ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan manufar tana da kyau ko ba ta da kyau? Waye bai so ya sa wa ɗansa san annabi? Da makasudin da aka fara yin maulidi shine a sa wa yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka zo ɗan islamiyya zo su karanta Alqur'ani mai girma, a karanta tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin a cusa wa yara. Matakin farko matakin mai kyau ne, amma inda aka samu matsala shine biɗa ne, ba sunna ba ne. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai yi ba. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai ce a yi ba. Me ya mai da shi biɗa? A zamanin annabi ba taɓa samun sahabin da ya yi a gaban annabi, annabi ya amince ba. Annabi yana yin azumi ranar Litinin. Aka ce me yasa kake azumi ranar Litinin? Yace saboda murnar ranar Litinin aka haife ni. Kenan idan kai azumi ranar Litinin dan murnar haihuwar annabi, ka yi sunna ko baka yi sunna ba? Sai shedan ya ce a ku bar wannan, ga kiristoci suna yin Kirsimeti, su yi taro, abin ya bada sha'awa saboda tuna Annabi Isa. Ai Annabi Muhammadu yana gaba da Annabi Isa, shi ya kamata a yi wa. Shedan ya kawo shawara ko bai kawo shawara ba? Ya kawo shawara, sai ta kama hankali, sai aka fara. Yanzu ku je ƙasashen Afirka ku ga abun ban mamaki. Yanzu abun ya canja daga yadda ake yin shi da, ya canja ya koma wani abu daban. Yanzu idan za a yi maulidi za ka yi mamaki. Za a ɗinka kaya irin na kiristoci yan bibi, za a je coci a karɓo hayar ganga badujala,